1944. A cikin 43 ina ƙarami muka tafi wajen Shehu Ibrahim lokacin da ya zuhuri. Aka ce gashi wani bawan Allah ya bayyana da da'awar faida Tijaniya, wanda Shehu Ahmad Tijani ya faɗi cewar lallai faidarsa za ta yi zuhuri amma a Maghrib. To ana taka maka manan su Shehu Abubakar Mijin Yawa, su Gibrima, malamai da yawa sun yi juhudi ƙwarai. Waɗansu suka ga manzon Allah ya gaya musu ba kai ba ne, wasu kuma suka samu wato mashhadi, manzon Allah ne bai gaya musu ba, amma an jiyar da su cewar baka samu wannan matsayi ba. To ana cikin wannan hali mafi yawan suka mutu. Sai ya tabbata shi Shehu Ibrahim wani almajirinsa Sisa ya zo zai tafi haji. To sai ya zo da littattafai guda biyu. Ɗaya Raful Madami amma rafa'a wa qabada fi salatihi iktida'an bi sayyidil anami, na riko kenan. Ɗaya kuma Kashiful Albasi an faidati khatmi Abil Abbasi. Wannan littafi na biyu shi kuma shi izo da cewar wannan Shehu Ibrahim ɗin nan faida ta zuhudi a kansa, abubuwan da ya rubuta a wannan lokaci malamai suka taru suka ce ƙarya ba za ta yi rubutun nan ba, saboda haka mun yadda wannan mutum kamar shi ne faidar nan ta yi zuhudi a hannunsa. Aka ce a haɗa na da delegation. Da aka naɗa delegation, na tuna akwai Shehu Tijani Usman na Zangon Bare Bari, akwai Muhammad Sani Kafanga, almajirin mahaifina ne, akwai Malam Shehu Mai Fula, akwai ina tsammanin su ukun nan, akwai Malam Sani Kafangan nan. Sai aka haɗa su aka ce ku je ku samo mana wanda ya rubuta Kashiful Albasin nan ya yake. To Allah da ikonsa ko suka tafi. Malam Shehu Mai Hula tsohon ta ce a'a, ku tafi wannan daji ka je ka halaka, ni ban yadda ka tabba. Amma da shi ma na Sani Kafanga da shi ma na Tijani Usman Bashir sai suka kama hanya, suka je Nijar suka wuce, suka je Burkina Faso suka wuce, suka je Mali suka wuce, suka isa Senegal. Suka je suka tadda wannan Shehu Ibrahim, abin nan duk da ya rubuta a littafi suka ga haka ne. Suka dawo da labari cewar mun gano zancen nan gaskiya ne. To sai aka ce a ƙungiya aji. To shi malam da Malam Abdullahi Salgati, su mama Allah Mahmudu Dan Gwaggo da sauran mutanen nan, sai da aka da mutum 46 daga kowane ɓangare na lardin arewa 12. Shi kenan muka shiga mota, a ƙasa aka dinga tafiya sai da muka kwan 30 kamin mu isa Senegal. Muka je muka tadda wannan wali, muka ga duk abin da ya faɗa haka ne. Daga nan muka sallama. Kuma shi kansa shi Abubakar Mijin Yawa, wanda shi ne yake da ƙarfi a wannan lokacin, sai da shaida ya ga manzon Allah, ya ga Shehu Tijani, ya ga Shehu Ibrahim, ya yi sallah tare da su. Saboda haka ya zo ya ce shi ma ya sallama masa, ba shi ne wannan faida za ta yi zuhuri a hannunsa ba, wancan bawan Allah shi ne. To daga nan rigima ta ƙare. Wannan a can wajen 1943 aka yi wannan tafiya. To Allah da ikonsa daga nan shi kenan shi kuma Abdullahi Bayero sai ya tafi yana ta roƙon Allah shekara 10, Allah ya sa ya haɗu da ƙudubin zamaninsa. To wannan bawan Allah da Allah ya sa mazuhuri sai ya tafi Maka. Shi kuma Abdullahi Bayero shi ma sai ya tafi Maka. Amma ana ɗawafi sai Allah ya nuna Abdullahi Bayero, wannan sarki na Kano, wannan bawan Allah da zai wuce shi ne wanda kake nema. Kawai sai ya tashi ya je rungume shi, ya ce kan nake nema? Ya ce ana lazi turidu, ni ne wanda kake nufi. Aka kulla alkawari tsakanin Abdullahi Bayero da Shehu Ibrahim Inyas. To shi ne kake ganin wannan abin, Alhaji Abdullahi Bayero shi ne mujaza ya jawo mana wannan bawan Allah ya kawo shi har Najeriya a wajen 1945. To saboda haka aka zauna tare da Abdullahi Bayero har zuwa 1953. Amma kamun 1953 Abdullahi Bayero su wannan wali ya zo Kano har sau uku. Shi sarki ya kirawo shi, ya zo a lokacinsa, ya sake zo a lokacinsa. To zuwa na uku shine lokacin da ɗansa Alhaji Muhammadu Sanusi ya samu sarautar Kano. To shi kuma Allah da ikonsa, duk abin da ubansa yake yi sai ya ƙoƙari ya kwatanta ko ma ya zarce wannan. Saboda haka sai ya kirawo Shehu Ibrahim ɗin nan, ya ce ka zo Kano, yau gani na zama ni ne sarkin Kano. Ya fita daga ɗakinsa kamar yadda ubansa yake fita daga ɗakinsa, Shehu Ibrahim ya kwana a ciki.
Saboda shi Abdullahi Bayero yana cewa ina so bawan Allah nan ya kwana a ɗakin da nake kwana, don ranar alkiyama ya min shaida cewar na haƙar da haƙarƙarina a inda ya kwantar da haƙarƙarinsa. Abdullahi Bayero kullum sai ya fita daga gidan ɗakinsa ya koma ɗakin mata, Shehu Ibrahim ya zauna har ya tashi a ɗakin, saboda in ya tafi kuma ya zauna. To ɗansa ma Sunusi ya fi. To daga nan Allah da ikonsa shine faila ta ta zuhuri, ta ta zuhuri, har shi wannan sarkin Kano Ado Bayero aka naɗa shi ya zama ambassador bayan ya yi wakilin doka a nan, sai a kai shi Senegal ɗin. Da aka kai shi Senegal ya tafi wajen wannan bawan Allah Shehu Ibrahim, sai ya ce da shi, ka gani sun raba ni da mutane na, don Allah dan Annabi kai mun addu'a. Ya ce zauna nan, a nan sirrin abin da Allah zai baka a nan zai baka. Ado Bayero yana zaune a can Senegal shekara 1 da rabi, shi kenan hayaniya ta hayaniya, aka ba Sardauna shawara cewa mutuka ana so a zauna lafiya a Kano, ka sa ɗan Abdullahi Bayero, shi mutane ne suka yarda da shi kuma shi suke so. Sai shi kuma ya koma ya ce wannan Ado Bayero a gaya Shehu ya taho shi ya yi sarkin Kano. To shi Allah da ikonsa ya zama sarkin Kano sai da shekara 51 ina cikin wannan kujera mai albarka. Kuma tun daga Malam Dabo har zuwa kansa ba taɓa samun sarkin ma da shekara 30 ba, amma shi gashi ya zo shekara 51. To wannan fuska kenan zancen ilimi da yadda aka yi shi kaji. Kuma ce zancen menene bayan wannan ya faru? To me kake so ka ji?
Na'am.
To falillahi alhamdu, ko shakka babu an yi tunaniya iri-iri.
Gaskiya ne.
Amma Allah tabaraka wa ta'ala da ikonsa kullum shi yana gaya min, Ishaq, lokacinku ba zai zama iri ɗaya da namu ba. Yace ka ga nan a yanzu mutane ne suke mana komai. Wani akwai wanda yake na san duk sati sa zai yanka a yanyan cinyar, a kai nan, a kai nan, a kai nan. Akwai mai zai kawo buhun shinkafa, akwai wanda zai kawo rago, akwai wanda ma su tattasai da tumatiri. Akwai wani malami a nan can yanzu haka ɗansa Uba Sufiyanu, Malam Abu Sufiyanu. To ubansa wannan ran Alhamis kullum shi Uba Sufiyanin zai ɗora masa ƙwarya a cikinta su karas ne, su lafsur, su kayan rafi, ike zuwa ike rarraba gida-gida. Akwai kuma wani mutum sunansa Alhaji Musa na Yayya. Akwai yaransa sunansa Alhaji na Begu. To wannan Alhaji na Begu duk ran Juma'a sai an yanka sa, a yanyanka shi cinya-cinya, shi kuma sai a sa a mota. Wannan Alhaji na Begu shi ne zai je nan, ya je nan, ya je nan gidan wannan malami a ajiye, ya je wannan malami a ajiye. To kaga irin za a samu wannan yanzu?
Lallai, lallai kamar.
To duk Juma'a wannan mutum sai ya yi wannan Alhaji Musa na Yayya. To a bambancin da da yanzu kenan.
Gaskiya ne.
To kuma in ka lura ai da ba malaman da yawa.
Ba malaman da yawa.
Yanzu gashi sun samu. Kuma ga Allah ya kawo haskensa, yanzu 'yan mata ne suna nan sun haddace Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
An yi mumarasa da su kan Ƙur'ani, sun ci, mu kuma sai mu ce ta zo, mu za mu yi mata aure, za mu ba da kayan ɗaki, za mu yi mata lefe, mijin kuma in ba shi da gida a ba shi. Saboda abin da Allah ya kawo mana na hasken Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
To kaga ba za ka ce daidaita wannan da wancan ba.
Na'am.
To ka ji fuskar makaranta, sai kuma ka gaya mana me